Ne akwai naƙasu sosai a cikin mutanenmu a arewacin Najeriya, ƙoƙarin tattara wato alƙaluma, ƙoƙarin fito da ɓangarenmu na abubuwa da suke faruwa, kuma wanda za su fito su yi maganar. Kuma wato wannan abu ne da dole mu yi aiki mu gyara. To amma shi da yake Allah yakan dafa wa gaskiya duk inda take, sai ya fito da guda ɗaya ko guda biyu a cikin mutanen can, kuma suna da mutum 1000, kuma sai Allah ya ba wa ƙwaya biyun nasara waɗanda su ne suke akan gaskiya, saboda shi Allah alkawarin shi shine duk inda yake Allah zai dafa mai gaskiya. Kaga ai da profesoshin da manya-manyan lauyoyin da ƙungiyoyin nasu da suke ta wannan abin, sai ya zama da muka zo muka fara magana sai muryarsu ta yi ƙasa sosai, don babu hujja a maganar tasu, shaci faɗi ce da ƙiyayya da tsabagen ƙin gaskiya ya sa. Sai kuma Allah ya sa muna da wato makaloli da kuma bincike da su ne suka yi da kansu. In ka kula, duk inda na kawo aikin da na yi a PhD sai in ce to amma ga Hilary Matfess da Jason Warner, su ma sun yi research, ga abin da research ɗinsu ya nuna. Ga French scholars ana su wane ne, su wane ne, Faransawa ne ba musulmai ba, ga abin da nasu ya nuna. Ga binciken da BBC ta yi, ga abin da nata ya nuna. To amma duk da naƙasun nan da muke da shi a arewacin Najeriya, wani abu da lalle ne a yaba wa mutanenmu na arewa a kai a wannan ƙadiyar shine wato tashi da suka yi da addu'a da ƙarfafa gwiwa. Ai edita, nakan hau social media ko dan yi updating mutane, ina ganin addu'o'in da mutane suke muni. Ni kuma ka san ba addu'ar da take min daɗi kamar mutum ya ce Allah ya ji kan iyayena. Na ga da yawa da suka yi addu'a irin wannan, wadda ba abin da mutane za su iya yi wa nasu wajen goyon baya da ba a yi mun ba arewa a wannan lokacin. Kuma abin nan wato edita Jafar, kamar yadda ka faɗa, asali wannan abin da ya faru shekara 15, shekara 10 wajen 17 ko fiye da haka da fara magana ta akan Boko Haram, ni ita ce ma ta sa na harkar bincike akan Boko Haram ɗin. Tunda abin ya fara da na ga ana kashe mu, amma waɗansu Turawa suna zuwa su ce su ne masana, sai su yi ƙoƙarin yi wa musulunci baƙin fenti, su yi ƙoƙarin yi wa arewacin Najeriya baƙin fenti, su yi ƙoƙarin yi wa Kanuri gaba ɗaya baƙin fenti cewa duka 'yan Boko Haram ne. Yasa na ce to lalle ya kamata a samu namu wanda ya san abin nan da zai wakilce mu. Wallahi billahi tallahi, ni abin da ya sa ni bincike akan Boko Haram kenan. Lokacin ba wanda nake kusa da shi kamar Nasiru. Da aka zo ina wannan binciken, ina gabatar da makaloli a cikin gida, na fara fita ƙasashen waje ina yi, da 'yan Tony Blair suka zo suka ce in zo in yi musu aiki akan wannan matsalar. Nasiru na ɗaya daga cikin mutane biyu ko uku da na fara samu. Nasiru ya ce ma, "Haba Bulama, gashi ka zama lauya babba a nan Kano, kai kake human rights kaza, kai kake kaza, kana taimaka mutane, ba zai yiwu ka tafi ba." Na ce masa, "Nasiru, babu platform ɗin da Allah zai baka kamar a ce wani babba a cikin Turawa wanda ba musulmi ba yana da gidauniya wadda take magana a duniya ana saurare, su kuma su ce ka zo ka yi magana a kan abin da ya shafi al'ummarka da addininka da ɓangarenka na ƙasar, zai baka global platform ne da in ka yi magana za a saurara a matsayinka na mai wakiltan wannan gurin." Tunda ai yanzu da wakilcin Nigerian Supreme Council nake for Islamic Affairs, ai ba lalle a saurari maganar da nake yi ba. Yanzu da a ce abin nan Arewa Consultative Forum nake wakilta, ba lalle a saurari maganar ba. Kuma edita, na rubuta makala, rubutacciyar makala da rahoto na yi sama da 60 akan Boko Haram. Ban yi makala ko ɗaya ba sai ya nuna sai ba makalar da a ciki ban rubuta cewa Boko Haram ba musulunci suke wakilta ba, kuma musulunci bai yarda da abin da suke ba. Babu makalar kwata-kwata. Kuma makalar nan Tony Blair Institute su suka buga mafi yawansu, sannan akwai irin su Washington Post, su Telegram, su Foreign Policy. Ba wata babbar jarida a duniya da ban taba interview ko na yi rubutu sun buga ba, kuma babu wani rubutu da wani zai ɗauka ban ce wannan abun ba musulmai yake wakilta ba kuma musulunci bai yarda da shi ba. Saboda mai wannan ce dama manufata ta shiga abun. Wani abu da na cewa barista ɗanta ne shine, wai dan kaga mutum ɗaya ya fito ya ce kaza a kanka ko an ce kaza, kada ka ansa. In dai kana yi dan Allah, alkawarin Allah ne, qul i'malu Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minin.
Kuma dama ai ko Bahaushe ya ce ba zai yi ka za ka yi tafiya kowane kare yana haushi ka ce sai ka ɗau dutse ka jefe shi ba. It's not possible. Ba za ka yi reaching ɗin Destination ɗinka. Kuma a hankali in ma mutane suna kallon ka da kaza, ai gaskiyar ka ita ce za ta kwance ka duk ɗaurin da aka yi maka. So gaskiya mu kanmu muna alfahari da yadda kake ɗin yanzu da kuma yadda duniya ta shaida cewa yanzu dai ba wata murya a arewa da take magana da nauyi ake jinta a zahirance kamar taka. Kuma wannan abin alfaharinmu ne gaskiya, kuma ko mu muna ado da wannan, ko mu muna ganin cewa eh, hakika muna da wakili wanda yake magana kuma da yawunmu, wanda kuma yake fitar da mu kunya a irin waɗannan gurare da yawa, kuma alhamdulillah.
Kuma Nasiru, kaga wallahi ba wai credit ɗina bane ni kaɗai, akwai malamai na da yawa waɗanda suka koya min abubuwan nan, akwai abokai na da irin ku da waɗanda ma ba sa nan, waɗanda wani a tattaunawa zan gutsuri wani abun, wani rubutu yayi ya turo min, wani iya ƙarfin gwiwan da zai bayar a social media da sauransu. Saboda haka wannan aikinmu ne gaba ɗaya, kuma taron mu muke yi. Fatan mu Allah ya sa mu yi danshi, kuma in muka yin Allah ya karɓa mana, ya sa mana a mizanin mu na kyawawan ayyuka. Abu na biyu.
Amin ya rabbal alamin.
Abu na biyu shine, wato a daga wannan abin da ya faru a makon nan, Edita Jafar, duk mai hankali a Kiristocin Najeriya, dan ba dukansu bane suka bi harkar su Trump. Duk mai hankali wanda ya bi harkar su Trump ya ɗauka ƙaunarsu suke, ya kamata su gane cewa siyasa kawai suke da su. Saboda ka duba da Trump ya tashi, mai ba Trump shawara akan harkoki na musamman, Steve Witkoff, abin nan mai wato ambasadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ne ina jin. Da ya tashi gayyatar wadda za ta je ta yi magana da yawun Kiristoci a Najeriya, 'yar gambara ya gayyato. Wadda ba a santa da komai a duniya ba sai gambara da karuwanci. Wai ita ce za ta je, ita ce za ta faɗi wani saƙo da muryar wai Kiristoci. Sannan ta je tana yin magana cewa
Ita ma tana buƙatar addini. Ita ma tana buƙatar addini.
Na? Sannan ta je
Ita ma tana buƙatar addini, tana buƙatar addini ya shiga jikinta.
Kwarai da gaske, ko Kiristancin ma bai shiga jikinta ba. Ta je kuma, abin da zai nuna ma haka, Barista Ɗantani, ta je tana maganan a sentence ɗin da ta ce ana persecuting Kiristoci, ana ci musguna musu, ana kashe su, ana kaza, ana kaza, kuma sai take wato tallar kanta, tana kuma dariya. Dan Allah, an taɓa speech ɗin da mutane an kin ce an kashe dubbai, kuma ki tsaya kina dariya a cikin speech ɗin da bai kai minti 5 ba? Kaga wannan yake nuna maka irin damuwa da suka yi da mutanen, damuwa ce ta ƙarya.
Akwai wauta a cikin lamarin nan.
Yawwa, damuwa ce ta ƙarya, ba magance matsalar suke so a yi ba. Abu na wato kuma gaskiya ne, za ta iya yiwuwa Trump akwai jahilci a harkar, saboda shi Trump mutum ne wanda baya bincike. Nasiru, kaga yana magana cewa su me yasa ba su zo sun yi bincike ba. An kai shekara 20 ana matsawa gwamnatin Birtaniya lamba cewa ta yadda akwai kisan ƙare dangi akan Kiristocin Najeriya, ta ki yadda. Saboda mai gwamnatin Birtaniya tana bincike. 'Yan majalisu su wani abin nan Baroness Caroline Cox za su zo su yi ƙarerayinsu, duk ƙoƙari suke su yi influencing official position ɗin gwamnatin Birtaniya. Har yau shine cewa rigingimu ne na abin da ya shafi ƙasa, 'yan Boko Haram sun san suna kashe musulmai da wanda ba musulmai ba, sun san cewa 'yan bandit sun ma fi cutar da musulmai, kuma akan wannan suka ɗaura manufarsu. Gwamnatin Ingila da Turai, Europe gaba ɗaya, har yau ba su yarda ba, saboda suna da wakilai a zaune a Abuja suna bincike. Kuma idan suka ji magana, shi Trump mutum ne wanda baya bincika komai, in ya ji magana yaya za ta shafi siyasarsa. Kuma kwanan nan matsalan nan ta Epstein, Jeffrey Epstein, wannan wato sanannen mai safaran yara da aka tabbatar da cewa daga cikin mafi girman waɗanda suke goyon bayan Trump a Amurka su ne Christian nationalists, su ne wato kamar masu rajin kare haƙƙin Kiristanci, wanda za a ga su ne suke da waɗannan mega churches ɗin da suke a Amurka. Kuma za a ga cewa tunda suka ga abin nan na Epstein ya fara faruwa, suka fara rage goyon bayansu. To yanzu ta yaya zai amfani da Kiristocin Najeriya wajen dawo da goyon bayan shi a siyasance? Saboda haka abin da nake magana, ban san Ɗantani in kuna ji na ba, shine cewa abu na farko akwai mai yiwuwa jahilci, dan shi baya bincike akan lamari. Abu na biyu, shi a gurin shi tsabagen siyasa ce. Duk abin da zai taimaka wa siyasar Trump, ko menene zai yi. Yanzu kaga ai yana nan yana ta ƙarya cewa wai a South Africa ana yi wa fararen fata kisan ƙare dangi, bayan fararen fatan sun fito sun ce ba gaskiya ba ne.
To dai abin da nake magana, abokan zamanmu Kiristoci su gane cewa ba wai dan ƙaunarsu Trump yake wannan abun ba, kuma inda ƙaunarsu suke ba su Nicki Minaj za su kai, wato ba wai su Nicki Minaj za a kai a ce su wakilci muryar Kiristocin Najeriya ba. Sannan wato abu kusa da na ƙarshe shine wani muhimmin saƙo abin nan da na tuna lokacin da Barista Ɗantani yake magana akan yaren da malamanmu suke magana a kai, shine wata gagarumar rawa da nake ganin malamanmu za su iya takawa da yaren Larabci da suke yi. Kuma mun san cewa malaman nan namu da dama suna da alaka da ƙasashen Laraba waɗanda suke da faɗa a ji sosai a gurin Trump.
Ƙwarai kuwa.
Kaga malaman Najeriya kamata a ce sun yi wakilai sun nemi ganin Muhammad ɗan Salmanu.
Wallahi, wallahi, sosai kuwa.
Su je su yi masa bayani ga abin da yake faruwa, don Allah muna so kai wa Trump magana, kada a samu matsala. Kuma Trump yana sauraron Muhammad ɗan Salmanu fiye da yadda da baban Trump yana raye zai saurare shi.
Haka.
Kaga Muhammadu ɗan Salmanu ba ziyara ya kai wa Amurka kwanan nan ba, a gurin ya ce wa Trump, da Allah ina so ka shiga maganar Sudan, Trump har ya shiga maganar Sudan.
Haka, haka.
Kuma a gurin Trump yana neman abin da ya je, kaga 600 billion, $600 billion of investment ya kai Amurka.
Ya ma ƙara shi zama biliyan.
A hankali ma ina so ka mai da shi tiriliyan 1, kawai ya tashi ya ce na mai da shi tiriliyan 1.
Ya ce zai kai dai, ya ga kuɗin da zai kai, ai duk ƙarya ce.
Nan take.
To, kaga kuma malamanmu suna da wato hanyoyin da za su iya zuwa su ga shi Muhammad bin Salman ko kuma su ga ministocin Muhammad bin Salman. Suna da hanyar zuwa su ga wato sarakunan su Qatar, su wani Jordan, da su Egypt, da sauran ƙasashe, ko inda malaman ɗariƙa suka fi ƙarfi ko inda malaman Izala ko Salafiya suka fi ƙarfi. Wato akwai diplomasiya wanda gwamnatin Najeriya ma da tana da lura, ita ma za ta tattara malaman ta ce ku je ku yi wannan aiki.
Sosai kuwa.
To ina kira ga malamanmu da sarakunanmu su yi wannan ƙoƙarin na aikin diplomasiya ga ƙasashen da shi Trump yake saurare, saboda Allah ya ba su daman tattalin arziki kuma suna yana sauraren su sosai. Kaga Qatar ziyara fa ya kai, suka ba shi kyautar jirgi na miliyan 400, dala miliyan 400 ake siye da jirgin, suka ba shi kyauta.
Ba shi kyauta, ba ruwansu.
Kai.
Eh, sannan kuma suka ba shi gwalagwalai. Yanzu sun bawa yanzu Saudiya abin nan, Barista Ɗantani, ina ga kamar da devices bi ka shigo ko yanzu Saudiya suna wato yanzu haka Saudiya sun ba wa familin Trump kasuwanci sosai, saboda haka suna da ƙarfi sosai, suna da fada a ji a kunnen shi. Ya kamata malamai su kuma waɗanda su ne suke da fada a ji a Saudiya, kuma su suka san yaren Saudiya da abin da wato ya dace a Saudiya, muna roƙon su su yi amfani da wannan damar wajen ƙoƙarin wannan aiki na diplomasiya domin ceto al'ummarmu daga waɗannan ƙarerayi da ake yi musu. Kuma abubuwan da shi Trump ya nema a gurin gwamnatin Najeriya da bai samu ba yasa yake wannan abubuwan.
Na ji.
Kaga na farko akwai rahotanni masu ƙarfi da suke nuna cewa Trump ya so waɗansu daga waɗanda yake kira illegal immigrants, wanda suke zaune a Amurka ba bisa ka'ida ba, ya so Najeriya ta karɓi wasu daga cikinsu, Najeriya ta ki karɓa.
Na ji.
Sannan kuma kaga akwai matsayin Najeriya wajen goyon bayan ƙasar Falastinawa. Wannan ma abu ne da ya damu Trump sosai, saboda ita Najeriya tana da wato policy wanda tun kafin wannan gwamnatin foreign policy ta shine ƙasar Falastinawa ya kamata a bata 'yancinta. Sannan akwai maganar cewa wato Najeriya bata ƙarfafa kasuwancinta da Amurka ba tun daga lokacin da wato shi Trump ya zama shugaban ƙasa, wanda waɗansu suna ga da a ce za su kai masa kasuwancin mai ko na wani abu da Amurka za ta samu ko kuma iyalin shi za su samu, to da ya bar wannan maganar. In kuma taimako zai yi dama, ba mu ce ba taimakon da zai iya ba. Wani abu da zai nuna maka tarbiyyar mu, Edita Jafar.
Kuma
Da ya fito ya ce ba a kashe Kiristoci ba. Mu cewa ana kashe su, ana kashe mu.
Haka kuma
Amma sai ga mutum ya fito yana cewa shi Kirista ne, amma yana so ya ce wai ba a kashe musulmai. Aiki yanzu ma aka fara. Tunda an ka kula, ina ga zai yafe min, Dr. Kole Shettima na MacArthur Foundation. Kaga lokacin da za a yi shi Falola, wannan shirin Professor Toyin Falola, ai wasu mutane daban aka saka, aka ɗauko Majid Dahiru, aka ce musulmi ne ɗan arewa.
Shine kadai musulmi ɗan arewa, sai kuma waɗanda 'yan kudu mutum huɗu, mutum uku kuma za a yi magana akan abin da Trump yake magana akan arewa. To shi da Kole Shettima shine ya yi wa Professor Toyin Falola magana cewa ya kamata a sani a panel ɗin. To kuma alhamdulillah, kaga a dalilin wannan ƙofofi da dama sun buɗe, tun da mun je waɗansu daga wanda shi yasa wani abu da na manta kenan, editor, ba iya 'yan jarida ne da wato masu rajin kare haƙƙin mutane da waye-waye ba. In ka kula a wannan taron kanshi, akwai waɗanda sun zama doctors da professors a history, aikinsu kawai lalata tarihin musulunci a arewacin Najeriya da kuma gyara tarihin nasu addinin arewa, wanda kariyarsu kenan. Akwai wanda lauyoyi ne amma aikinsu kenan a wannan. Mu historians mu me suke yanzu? Historians mu na ABU, na BUK, na Usmanu Danfodiyo University, na University of Maiduguri, mukan zauna, na san akwai irin su rubuce-rubucen su Professor Nur Alkali da sauransu na da wanda suka yi akan tarihin musulunci, amma yanzu muna wannan rubuce-rubucen kuma ma ya kamata mu tambayi kanmu. Saboda academics ne suna zaune a Amurka, aikinsu kawai lalata tarihin musulunci da yi mana ƙarerayi da juya tarihin abubuwan da ke faruwa. Mu ko muna nan, in ka ga mutum yana rubuce-rubuce a jami'a, kawai dan ya zama professor ne. Da ya zama professor, ya daina professing knowledge, ya koma kuma wani abu daban. To amma abin da na so in gintse da shi, wannan ta buɗe ƙofofi da dama, tunda yanzu shi Professor Toyin Falola ya nemi cewa mu sake yin wani panel akan meye wato me ya jaza Boko Haram, menene wato reasons ko kuma me origin ɗin Boko Haram, kuma yaya Boko Haram ta jujjuya a tsawon shekarun nan, yaya za a magance ta. Wadda Allah yadda a January za mu yi wannan panel ɗin, muna har haɗa waɗanda za su malaman da za su yi magana akan wannan. Sannan abu na biyu, akwai wasu manya-manyan Najeriya wanda ciki har da ministoci da sauransu da su ma sun iya wani taro da suka ce suna so mu zo mu tattauna yaya za a magance wannan matsalolin. Cin karo, ko da a ce gwamnati ta ce za ta yi sulhu, duk da yake mu a fahimtar mu a yaƙi mutanen nan sai a buɗe ƙofar tuba, tuba daban, sulhu daban. To amma ko da a ce sulhu gwamnati ta ce za ta yi, to wani abu da, Editor Jafar, yake cutar da image ɗin gwamnatin Najeriya kuma yake cutar da mutane a kowane attack shine kowane attack aka yi zaka ji an ce ai an ba da intel. Harin Kuje za a ce ai an ba da intel, harin jirgin ƙasa an ba da intel, harin makarantar gama Maga an ba da intel, amma ba a amfani da shi ba. 'Yan Kwara suna cewa ai sun faɗa wa gwamnati ba. Abin da yake faruwa, akwai intel amma ba mu da rapid response teams ne masu ƙarfi. Kamata a ce gwamnati ta yi timatimai kuma masu ƙarfi na sojoji da sauran jami'an tsaro, duk inda ake samun irin wannan matsalolin ya zama ba inda za a yi rahoto ya zama an yi sama da awa 2 sojoji 300 da manya-manyan kayan aiki ba su isa gurin ba.
Gaskiya, gaskiya.
Yanzu na Maga da ake magana, Edita Jafar, sojojin da ake cewa an yi wa rahoto su 20 ne.
Yanzu ko wannan sojan da aka kashe Bulama, akwai wani wannan brigadier general din, akwai wani source da muke tattauna da shi. Maganar da suke a inda aka kashe shin intersection ne na kaman ko two forest suka haɗu, amma akwai gada wadda su maharan tuntuni sun jima da karya wannan gadar da sa mata bam. Gadar ta karye. So sojoji a wannan yankin sai dai da babura suke iya crossing. Ka fahimta? To da suka yi musu kwantan ɓauna, kaga general ɗin irin yana da son aiki kenan da zuciyar aiki. A yanda akwai rahotanni da suke nuna cewa akan babur ya hau, yana bayan babur cikin baburan da suke iya amfani da shi, saboda babu titin da tankar yaƙi za ta wuce.
To kaga, Edita Jafar, wannan maganar haka take, wato maganar rashin access road. Shi yasa ɗaya daga cikin abin da kake buƙata shine rapid response team ɗinka su zama suna proximate to communities inda abin ya shafa, kuma dole su adapting facilities ɗinsu, equipment ɗinsu su ma ya zama light equipment ne yadda za su iya moving fast, za su iya moving in a coordinated way, kamar yadda su 'yan bindigan ai suna iya fitowa, suna iya komawa. Amma wani abu da misali mutum zai tambayi kanshi shine, Babu dabarar da gwamnatin Najeriya za ta iya yi ta iya airlifting rapid response team su je su yi dropping ɗinsu a inda suke buƙatar su. Babu yadda za a ce akwai drones ko kuma akwai wato ƙananan jiragen yaƙi waɗanda za su je. Mutanen nan fa akan babura suke tafiya, mutum 300, kila akwai bom ɗin da za ka je ka jefa musu, 200 su mutu a ciki.
Da silifa a kafarsu, ba ma boot, ba komai, haba.
To kaga, editor, kaga rashin rapid response team ɗin nan, kamar yadda na ce a Maga sojoji 20 aka zo aka yi wa rahoto 'yan bindiga suna zuwa, 'yan bindiga akalla 300 ne suka zo, ana cewa babura sun kai 100, kuma kowanne mutum uku ne aka yi. Ta ya soja 20 za su tunkare su? To sai mutane su ɗauka sojoji ba sa so su yi responding ne, sai su ɗauka a gwamnati ce ba ta so a yi faɗan. Sai su kaga wannan yana affecting legitimacy gwamnati a idan mutane, bayan kuma capacity din ne babu. Ba intel capacity ne ba mu da shi ba, response capacity ne ba mu da shi. Haka kuma reinforcement ɗinmu is very poor. Ko sansanin sojoji aka kai wa hari, kafin reinforcement su ƙarasa an musu illar da za a musu. Kaga wannan na ɗaya daga cikin abin da sai gwamnati ta magance. Abu na biyu a gurguje da gwamnati sai ta magance, Editor Jafar, duk hanyar da ake shigarwa mutanen nan da mai da abinci da ƙwayoyi, ya kamata gwamnati duk yadda za ta bi ta bi ta datse, tunda ko kana da babura, in babu man fetur, ko suna da abin nan, suna da refinery ne su ma, Dangoten siya musu refinery a cikin dajin. Man ma ake ɗiba ana kai musu. Kuma in babu man nan, ka mai da su grounded, ba za su iya komai ba. Amma har yanzu suna samun mai, suna samun abinci, suna samun kayan masarufi. Abu na uku, bodojinmu, inda gwamnati za ta kula sosai a hana shigowa da bindigogi da makamai da ƙwayoyi ta bodojinmu, za a yi wa mutanen nan illa sosai. Ita ma gwamnati ba ta yi yadda ya dace ba. Abu na huɗu, gwamnati ta san duk yadda za ta yi ta hana kai musu kuɗi da ake yi, bare ita ta biya da kanta. Tunda in ba kuɗi, abubuwan nan da yawa dole su ragu, saboda babu kuɗin da za a ce za a ci gaba da wato abin nan. Abu na ƙarshe da zan faɗa, Edita Jafar, saboda muhimmancin shi. Wallahi gwamnatin Kano duk abin da za ta yi ta tabbatar da cewa mutanen nan ba su yi sansani a Kano ba, ta yi. Dan pattern ɗin shine, kaga yanzu ai daga Katsina muka ce suna shigowa suna ka hari su sha nono da kaza da kaza, ko?
Haka.
To pattern ɗin shine su kori mutane daga wannan ƙauyukan, sai su kama waɗannan ƙauyukan su zama sansanoninsu. Daga nan kuma za su iya expanding attack zuwa wasu ƙananan hukumomin da suke makotaka da wannan. Muna fatan Allah ya kiyaye, amma gwamnatin Kano sai ta tashi tsaye ta tabbatar da abin da za a yi mutanen nan ba su kafa sansani a Kano ba. In ba haka ba, wallahi labarin da ake ji a wani guri zai zo ya zama kamar ruwan dare a Kano ma haka. Na farko dai, gaskiya ne al'ummar mu ta yi bacci sosai wajen ƙoƙarin tattara alƙaluma da kuma ƙoƙarin magana akan abin da ya shafe mu. Kuma kamar yadda na faɗa waɗansu daga tsokace-tsokacen da na yi a gida a kafafen jaridu, musamman talabijin, shine cewa idan musulmi aka kashe a Zamfara ko a Borno ko a Yobe ko a Sokoto ko a Katsina, kai koma a Plateau da Benue, baya fitting into headline kaji an ce an kashe musulmai. Sai dai a ce kawai an kashe mutane. Amma idan wanda ba musulmi ba aka kashe, za a faɗa a cikin headline ma, za a ce an kashe mutane kaza. Misali yanzu kaga abin nan, makarantar da aka yi attack, duk da yake makarantar Kiristoci ce, duk inda aka faɗa za ka ji an faɗi addinin waɗanda abin ya shafa. Amma duk da bayan an fito da ɗalibai 25 ko 23 na jihar Kebbi nan duka musulmai ne, har yanzu sai irin su Aljazira ne suke faɗan wannan, sauran ba sa faɗan wannan. Kuma ɗaya daga ciki shine mu ma 'yan jaridanmu da jaridunmu ya kamata wato headline ɗinsu ya fara nuna irin wannan. Kuma al'ummar mu ya kamata ya zama sun fara tattara alƙaluma. Kuma abin da na so in ce akan wannan shine, na ga Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs ta fara wani yunkuri na gina wani abin da suka kira repository, wanda a ciki suka ce za su fara tattara dukkan alƙaluman abubuwan da yake faruwa, suna wawwarewa domin gaba in irin wannan abu ya taso ya zama muna da alƙaluma waɗanda ya kamata abin nan. Kuma mu kanmu ɗaiɗaiku, musamman waɗanda suke da alaƙa da ɓangaren tsaro, ya kamata a ce mun ƙirƙiri irin wannan wato databases ɗin. Kamar kaga akwai santar da mun kai kamar wata 3 haka ina ƙoƙarin gama registration ɗinta, S4J, wannan Stand for Justice na lauyoyi da muka fara, wani ɓangare ne a cikin wannan santar.
To kuma muna so akwai ɓangaren da za mu yi department guda na harkar tsaro da analysis ɗin tsaro, wanda in Allah ya yarda za mu dinga tattara alƙaluman nan muna sa su a website, kuma muna fito da rahotanni a kai. Amma bayan mai ɗaiɗaikun mutane, ɗaya daga cikin abin da muke yaban Malam Nasiru El Rufa'i da shi a shirin nan shine ƙoƙarin da ya lokacin yana gwamna. Za a ga duk wata ko sati 2 Samuel Aruwan ko wata 3 yana fitowa da rahotannin nan na ƙididdigan abin da ya faru a Kaduna. Duk da yake Malam Nasiru El Rufai ɗan jam'iyyar Buhari ne, amma bai hana shi fito da wannan alƙaluman ba. Kuma da gwamnonin za su dinga irin wannan, to wannan zai zaburar da gwamnatin tarayya dole ta yi abin da ya dace. Saboda haka muna kira ga gwamnoninmu su ma wato na yanzu su yunkura su fara irin wannan tsarin da Malam Nasiru El Rufai ya yana gwamna, abu ne mai kyau.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.